Kalma da El Rufa'i yayi na jihar Kaduna.
Tsohon gwamna.
Tsohon gwamna jihar Kaduna, shugaban gangan kowanne matsa ka da Tinubu saboda kawai ya rasa minista.
Firgicin 'yan maja zaka ce.
Firgicin 'yan maja, kana ji? Ya fito wata kalma ya ce wai 'yan bindigar birni wai su suke mulkar al'umma ko?
Kai ka musa?
A'a, abin da yasa ba zan iya musa ba. Ai daga cikinsu ya fita.
To.
To tunda daga cikinsu ya fita, idan 'yan bindigar birni ne, yanzu ne zai mana ƙarin bayani mu gani.
Kamar ya?
Amma kamata a yi fito ya gaya mana ran da shi ya tuba.
To fa.
To mutum ne aya tawaga ko? Aka zo a zahiri ne ba baɗili ba, an san matsalar su ta akan ba bashi minista bane, kowa ya sani a Najeriya. Ya fusata ya ce sai ya kada gwamnati ko? Aka kawai ɗan tsako ya tari tirela wai za su yi faɗa. Ka rigima.
Subhanallahi.
To kuma daga ƙarshe ya fara fasa abin da yake faruwa a ƙasar. To da mu da abin da za mu kallata tun da mu mabiya ne.
Garba Kore ya ce batun cirigar tumɓuke shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan tudun jagorancin Najeriya. Haƙiƙa a sani cewa kaska za ta mutu da haushin kifi a wannan tsari. Domin ya ce babu shakka al'ummar ƙasa sun ga yadda yawa farashin abinci ko sanya ka ya rikito shi ƙasa. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da nuna takaici kan kalamai 'yan bindigar birni da ya ji tsohon gwamna na Kaduna Malam El Rufa'i na ayyanawa.
Wata kalma da El Rufa'i yayi na jihar Kaduna.
Tsohon gwamna.
Tsohon gwamna jihar Kaduna, shugaban gangan kowanne matsa ka da Tinubu saboda kawai ya rasa minista.
Firgicin 'yan maja zaka ce.
Firgicin 'yan maja, kana ji? Ya fito wata kalma ya ce wai 'yan bindigar birni wai su suke mulkar al'umma ko?
Kai ka musa?
A'a, abin da yasa ba zan iya musa ba. Ai daga cikinsu ya fita.
To.
To tunda daga cikinsu ya fita, idan 'yan bindigan birni ne, yanzu ne zai mana ƙarin bayani mu gani.
Kamar ya?
Amma kamata a yi fito ya gaya mana ran da shi ya tuba.
To fa.
To mutum ne aya tawaga ko? Aka zo a zahiri ne ba baɗili ba, an san matsalar su ta akan ba bashi minista bane, kowa ya sani a Najeriya. Ya fusata ya ce sai ya kada gwamnati ko? Aka kawai ɗan tsako ya tari tirela wai za su yi faɗa. Ka rigima.
Subhanallahi.
To kuma daga ƙarshe ya fara fasa abin da yake faruwa a ƙasar. To da mu da abin da za mu kallata tun da mu mabiya ne, wataƙila yana da gaskiya ko kuma sharri yake so iwa mutane ko? Me ya kawo ya fito cikin taron dubun jama'a ya ce wai 'yan bindigar birni? To ai kaga wannan kalmar ita ce ta raba wa kowane ɗan Najeriya hankali, take jefa mana tunani a ciki. Rafa'i, kai tuba kai kuma a'a, da ka fito kake wannan kalmar, me za ka nuna mana magana 'yan bindigar birni ne suke mulkanmu? Ka zo ka ba mu wani misali da samfur. To ai kaga shikenan, idan ka ci kallaci mutum ka ce masa kafiri ko ka ce masa azzalimi, kana ji Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Faɗa ce ta Allah, ko dai gaskiya ka faɗa ko kuma a'a, kalmar ta dawo kanka kai da kake maganar. Idan har gaskiya ka faɗa, to wannan kalma ka yi nasara. Idan ko ƙazafi ka yi, to wannan kalma fa za ta bi ka ne kai da kai wannan maganar. To yanzu kaga ɗan Najeriya idan sun zo suna taro sai mu ce ai ɗaya kaɗan daga cikin 'yan bindigar birni. Ba su can su 'yan Rufa'i suna taro ko?
Kai Alhaji Garba na baba.
Idan mu muka yi wannan kalma ai ba mu zalunce shi ba. Babu ɗan Najeriya da zai ga El Rufa'i wannan kalma ya ce ya zalunce shi, domin kwanansa nawa da musulunta in ma ya ce su 'yan bindigar birni ne suke mulkan Najeriya. Ai abun kunya a gurin ɗan Najeriya gaba aka bashi ba baya ba. Me ka wannan magana a matsayinka na dattijo? Baka ga abun mamaki ba ma? Duk sarakunan da suke ƙasar nan a ce wai kai ne za ka yi rawani ka ɗauki daraja ta mutanen Kano ka kai ta taron siyasa. Mu faɗa da yadda za mu yi da mu ce iyi kawai.
Ban gane ba.
Iyi wallahi Kabiru, ba za ka gane ba ai.
Eh.
Eh.
Kawai daga haka kuma kawai sai haka?
Kwarai kwa Kabiru, to me dalilin za a dinga mana irin wannan rainin hankalin a ƙasa? A mai da Musa kararru.
Gayyatar sa aka fai an kira mai an laifinsa.
Kuma ya kamata in kira ga gwamnati na.
Na'am.
Gwamnatin Tinubu, gwamnatin APC, gwamnatin adalci. To mu ja wandan mu.
Me ya faru?
Waɗannan mutanen da suke neman Tinubu da sharri, suke masa ba'a, suke gaya mar magana, duk da Allah ya tsaya masa. Bai kamata ministocinmu na Najeriya da sauran jami'an gwamnati mu zuba mutanen nan ido kawai su dinga cin karensu ba babbaka ba.
Gashi dai lamari ya kamari, an fara kiran ku da 'yan bindigar birni.
To me ka wannan magana? Me ka wannan magana? Kai da kake so a bai ƙasa tsaro, ka bada gudunmuwa tsaro ya tabbata, ka dinga munanan maganganu irin wannan. Dan tasha ne kai? Zance ne abin da ya bata mara shugabannin nan namu, wanda zai yi zance izo yi magana, abin da dan tasha zai faɗa sai ka ga shugaba ya hauduro yana magana a kai. To waye babban, waye yaron? Me ya makoma kenan? Wa zai mana wa'azi? Wa zai mana faɗa? Wa zai ce mu bari? Wa zai ce mu yi? Ina
To da kake batun magana haɗaka. Malam Imamu Shekarau sai ta sahu ya gaya su Atiku Abubakar da El Rufa'i cewa inda gaske suna buƙatar su shigo waccan haɗaka tasu.
Su gaggauta su yi wa sabuwar jam'iyyar rajista sannan su shiga.
Wannan ai shawara ya ba su ko? Ta shi dattijo da ya isa ya ba da shawara a kowane ɓangare.
Wato kawai ya gano ki murmura suke da bata kai lokaci ba ɗau hanya ba yanzu.
Ai shi mu batta a ya ba su shawara ko? Mu ƙyale su a nan, shi da su ne wannan. Ya ba su shawara a matsayinsa na babba uban ƙasa, dattijan arziki, ya gaya musu to su daina wani kame kame. Zan yi wa jam'iyya rijista ko? Ko ka dinga faɗar abin da babu shi. Kullum Bahaushe yana wata magana yana cewa ihu bayan hari, ko kuma Bahaushe ya ce wai ana biki a gidan sukari.
Ya ce gani a ƙas.
Wato in gaskiya ne in gani a ƙasa ko? To ita malam ya yi a Hausance shawara ya ba su su daina kewaye kewaye. Su yi abin da ya kamata kurin, ba zance ba. Sai wannan ya tafi ya kai wannan ziyara, sai wannan ya tafi ya kai wannan ziyara, sai ka ce karamar sallah da babba. Duk sun rasa inda za su sa kansu. Allah dai ka sauwaƙe.
To ai da kake wannan magana kuma an ce karuwan 'yan siyasa ke shiga jam'iyyar APC ba 'yan kishin ƙasa ba, a ce da ta Usman Bugaje.
Abin kisai bai taba canza jam'iyya ba, a duba tarihinsa. Shi ma kalmar da El-Rufa'i yayi ai ita ce a kansa. Shi ma a duba tarihinsa a siyasar Najeriya, bai taba canza jam'iyya ba. Idan ya taba canza jam'iyyar, to sai ka ce masa sannu babba karuwa.
To.
Eh, sannu karuwa babba.
Ba ka tsammanin wannan wasu duk alamu ne da ke nuna cewa kun kusan tafiya?
Kabiru, zancen mutum shi kake ɗauka kai masa biki. Kuma zancen mu tafi ko kar mu tafi, ai rayuwar ma gaba ɗaya babu mai ita, ita Allah ce. Ba wanda isan zai kai ranar zaɓen nan daga mu har shugaban ƙasa, ko akwai?
Ina.
Duk cikin mu ba wanda yake da garanti, nema muke yi. To kuma ya hana wani nema? Amma mu abin da muke so ko muke sha'awa da mu da shugabannin mu, iyayen gidanmu. Kabiru. Duk sanda babban ya ta zai magana a Najeriya ya wa Tinubu adalci, kawai mu abin da muke so kenan. Duk sanda wani dan adawa zai wa Tinubu magana ko iwa APC magana ko ya gaya Ganduje magana ko ya gaya wa jami'an mu na tsaro magana, Kabiru, abin da muke so kawai mutum ya yi adalci. Ko me za ka faɗa, ka fito nema ne, ba mu hana ka nema ba, ka fito ka faɗa abin da ya kamata. Amma duk maganar da za ka yi, ƙoƙari ka yi wa shugabanni adalci. Mu roƙon kawai da muke wa mutanen nan kenan.
Cewa suka yi noma kuke a ruwa ba a gane zamburanku.
Shi ya aka yi san muna noman ma, tunda fatanya a ruwa muke, ai ba zai ga fatanya ba, ba zai san muna noman ba. Duk wanda ya ce muna noma ba a gane, ai kaga in ba mu iya ba, ba za ma a ce ba mu iya ba. Ai duk sanda kai wanka aka yi maka dariya, to wankan ne naka yafi na mai dariya.
To.
Kwarai Kabiru, duk sanda kai wanka kaga wani kato ne ma dariya, to wankan ka ne yafi nasa, ba yadda zai yi bari bata maka wanka.
Wannan batun fara amarin ya wuce Najeriya, domin shi ma shugaban ƙasar Nijar wato Tchiani ya ce Tinubu yana ƙoƙari da haɗa kai ne da ƙasashen yamma domin ya samu ya ci zaɓe a karo na biyu, saboda ya san bai wa 'yan Najeriya abin kirki ba da za a ƙara ba shi dama fa.
To ai shi kullum mafarkinsa ƙasashen yamma, saboda yaron su ne. Ya san barnarsu, ya san illarsu, ya daɗe da su.
Alhaji Garba, mutumin da ya musu bore kore sai ya ce abin mai ƙasa.
Ya haƙuri Kabiru, ai ya san barnarsu, ya san illarsu ko? To ai daman ba za ka bar kawali a gidanka ba in ka aure karuwar.
Eh?
Ya duk sanda ka aure karuwa, kawalin da ya kata shi za ka fara kora ai ko?
To fa.
Ai shi za ka fara kora Kabiru, tunda ya san makwantarta. Kuma sannan shi addu'a yan raguna ce ma ta kama shi yanzu ai.
Ban gane ba.
To duk Nijar ba hana a fito da rago ko ina. Duk tarin ragunan da yake Nijar ba su da sana'ar da ta wuce kiwo, ba su da sana'ar da ta wuce noma. Wannan sallah yayi doka ya ce shekara wata 12 mutum yana kiwon rago don ya shigo da shi Najeriya ko ya shiga da shi ƙasashen da suke Libya da sauransu, kana ji? Haka kurum ya dubi manoman Nijar masu kiwo ya ce kar a fita da rago ko ɗaya. Yanzu ragon jaka 100, jaka 60 ake sayan sa. Ragon jaka 200, jaka irin tasu ta can, ka buɗe waya ka gani abinda ake sayan sa jaka 140, jaka 130.
Wannan baka ganin al'amari da na kishin ƙasa da ƙaunar kai?
Wanda kishi wace wayewa ce da shi? Ina suka ga damar da za su cinye wannan raguna a ƙasar su? Ai da kuɗin da zai ci ragon. Ragunan daman kiwo suke, su fito da su waje su yi sufuri, abinda ake kira fatauci, ko ba shi ba ne ne?
Baka tsammanin na kawo ƙarfi ya ka girme ni?
To ya saye, gashi nan muna kallo, ya saye ragunan ya lashe ya bai kowa kuɗin sa da ya kamata, ya ba su riba. Ai dan Najeriya ne gatan dan Nijar, dan Nijar ne gatan dan Najeriya, ba ma raina su, bai kamata su raina mu ba. Dan kai wannan tambayar ne ka bacca ni da mutanen Nijar masu kiwon raguna sun ishe shi. Suke ta zabga masa ga nan suna ta alƙunat, an cuce su, an hana su cin ribar raguna. Mutum ya zo ya daure rago guda 200 a sati 2 ba a taya ba.
A nan kuma wani abu ne mai kama da almara Wike naka. Ya ce daɗi yake ji idan ya takalo manyan mutane.
Ai ya kware ne, ya san kan ka san gwanin hawan ƙaho ne.
To fa.
Eh, shi kuma yana so ya ga babban sa a gaban sa, ai makida ya dane maka huwa, ai ta tsalle ana ihu. Hau gaban su Wike, hau. Ba shi ne mana PDP ba.
Kuna tare da shi kun riƙe masa kan.
A'a, mu Wike muna nan da igiyar baya, mun riƙe mar bujumi.
Ai ku a wannan karan fa za su sako muku ruwa kuma ba ku da damar datse shi.
Shi ai ruwan muke nema dama, sai mu baza shi a gona ya mana ban amfani amfani. Ruwan masharanci, ruwan mai adawa malam, ruwan mai hasada ai arziki ne ko?
A jihar Kano kuma da wani ya turo mana sako, ɗalibi ne ɗan makarantar Northwest University.
To.
Ya ce 18,000 ake biya, amma yanzu fa ya koma 54,000, dan Allah a kawo masa agaji, domin a lokacin Baba Ganduje ba ta ba an basa a wannan tsari ba.
To Allah sawake, kaga al'amari yayi muni. Yayi muni kenan. Allah sawake, abinda zamu ce masa Allah sawake. Allah ya sa kuma wanda aka kiran dan su sun ji, Allah ya sawake.
Ba za a nema musu sauƙi ba?
A to ai mu ce, to akwai abin da ya wuce mu ce Allah ya sauke mu nema musu sauƙi? Ganduje ne gwamna? Ganduje ne zai zo ya rage?
A'a.
A to ba lokaci bane su suka ce zamani kowa da nasa, ko mu ma mun ce zamani kowa da namu ai nasa ai ko?
Kana nufin jiki magayin shan taba ɗan koyo?
To ba ga su nan ba, ga su in suna so kuɗin ya dawo kamar da ya su canza gwamnati. Yi ai lo kaga yanzu ba je zancen bari ba zancen kai. Ko mu da muke magana a tarayya ai muna cika baki ne akan irin alkhairin da Tinubu yake zuwa da shi ko?
Wato kana nan duk ma me za a yi a yi ba ruwanka yanzu.
Kabiru, ba zance ne na ba ruwana ko mai za a yi ba ruwana ba, ai Kano gari na ne, ban da inda yafi Kano ko akwai? Ya amma akwai abin da zan zuba ido, akwai abin da zan yi magana. Yawwa, su matasa ai amsa na basu ko ba amsa ba ce wannan?
Kawai su tare su ture shi.
A sun san maganin su ai. Maganin ciwon ido haƙuri, Kabiru. Eh, kuma je a ga likita shine mafita. Kowa ya tanadi rijistarsa da ƙuri'arsa.
‘Yan mata kama dai a yi tiyata.
Eh, lokaci ya yi ƙwarai ku Kabiru. Ba abin zafi a ciki.
Amma gari ana ta ƙaryar ilimi.
A to wannan ko ba ga mutum ga duniya nan ba. Eh, maganin ai ba fara ba ko?
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Ai shi lokaci alƙali ne kowa.
Na ka turo min labaran mai girma Sanata Barau.
To sanata na kowa.
An ce zan shirya wa limamai da malamai bita domin ƙara inganta ilimi.
Su malaman da kansu a tarihi su suka nemi Barau ya kawo musu ɗauki. Kuma shi ya tanadi a cikin abubuwan da zai musu wannan. Kaga za a yi musu bita, abin da ake nufi bita wato kaman koyarwa.
Ƙarin haske.
Yawwa, kaman nuni, abin da ake kira ko samina ko?
Irin al'amarin nan koyar da karatu sai da tuni.
Yawwa Kabiru, to shi kaga ba malami bane, an samo manyan malamai za a yi bita, sannan kuma za a yi goma ta arziki, abubuwa ne dai sai da aka yi wannan taro sai abin da ka ji kuma.
Shi ko ina ba shi a baya bane sanata?
To sanata Najeriya ce fa Kabiru, ai Barau Najeriya ce, ko ban gaya maka bane? Ai ka ga da Barau da Abban suka yunkuri a Kano, ka daina kallon su yan Kano, ba ruwanka.
Da yake kana magana a baka tuna min, ka san ya tura saƙon jimamin da su waɗannan 'yan wasa kimanin su 22.
To.
Ya aiko saƙo.
Ai kullum shi ma yana hangen mutuwarsa.
Allah sarki.
Ai duk mumuni haka yake tuna mutuwarsa Kabiru. Da yake baka yake bani yake basu yake bata yake bashi, ba lahira yake kallo ba.
Allah sarki.
Mu muka bashi?
A'a.
A to Allah ya bashi abinsa kuma yana neman mutane karga man lahira. Su suka ba Allah ne ya bashi kuma yake ƙoƙari yake ta bai mutane, ba su suka bashi ba.
Ka ce da wani ne ya samu wannan dama tasa da ba haka ba.
An kaga tsohuwa tana wanke akushi don gobe take wankewa Kabiru.
Allah.